Shi sunana na Abban Hajiya an same shi ne saboda sunan kakana ne, kaka ne a uba ne gurin mahaifiyata. So idan babata ta kira ni sai ta ce Abbana. So shine dalilin da ya sa 'yan uwana da sauran mutane suke kirana da Abban Hajiya.
Kwanakin baya an ɗan yi hatsaniya da kai a wata kafa ta sada zumunta, har kai yunƙurin ɗaukan mataki na shari'a akan wani wanda ya yi maka ko ɓata suna ne, wani abu mai kama da haka.
Wow. Eh.
Daga baya kuma kawai sai aka ji Abban Hajiya ya ce ya haƙura. Menene ya faru?
In zan iya tunawa, tun da aka ce na ce zan ɗau mataki, so abu ne da ya taɓa faruwa sau ɗaya gaskiya. Saboda ni duk wanda ya san ni ya san cewa ni ba a rigima da ni. Saboda mutum zai zage ni, amsa na baya wuce okay. That is in na kula mutum kenan. So shi kuma na fahimci cewa since around 2020 haka or 2022, he has been insulting me. Ka gane zagi, aibatawa, in na yi magana Kwankwaso zai ci mutunci na da sauransu.
Yana yawan zagi.
So wannan lokacin sai na ga abin nashi ya ɗan wuce gona da iri. Sai nake cewa so idan bai fito ya janye kalaman shi ba, ina ganin cewa it's high time da zan iya ɗaukan mataki a kai saboda ba daidai ba ne cin mutunci ko aibata mutum. Aƙalla ƙoƙari na a lokacin shine ya gane cewa ya yi kuskure. Shi kuma gane kuskure shine sai ka gyara wannan kuskuren da kai, ba wai ka ci gaba da wannan kuskuren ba.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na musamman. A tare da ni akwai wani mai amfani da shafukan sada zumunta wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana yin wannan harka. Za mu tattauna da shi akan alfanu, haɗura da ma irin ƙalubalen da shafukan sada zumunta yake da shi. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, ba tare da ɓata lokaci ba zan shigo da baƙon nawa cikin shirin. Muhammad Sunusi Hassan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Mubarak.
Barkanmu da yamma.
Barkanmu dai.
An fi saninka da Abban Hajiya.
Gaskiya ne.
Zan so tambayar farko da zan fara maka, ya aka yi aka samu wannan suna na Abban Hajiya?
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shi sunana na Abban Hajiya an same shi ne saboda sunan kakana ne, kaka ne a uba ne gurin mahaifiyata. So idan babata ta kira ni sai ta ce Abbana. So shine dalilin da ya sa 'yan uwana da sauran mutane suke kirana da Abban Hajiya.
Wasu ma ba su san cikakken sunanka ba.
Cikakken sunana ba gaskiya ne.
Ka ɗauki tsawon lokaci kana amfani da shafukan sada zumunta. Za ka iya bayyana ko yaushe ka fara? Za ka iya tunawa?
To, ka san yanzu su sanannun shafukan sada zumunta da ake amfani da su, wani za ka ga bai fi shekara 5 ba, wani shekara 10 ko makamancin haka. Amma ina tuna cewa tun lokacin ana amfani da 2go da BB menene wani na BlackBerry lokacin na fara amfani da shafukan sada zumunta. Duk da a baya akwai irin su Yahoo Chat da ake cin can a baya, amma dai waɗannan ni gaskiya su ne mafari a gurina. Zuwa kuma Facebook da muka fara amfani da shi kamar shekaru 15, 16 haka baya.
Da suka wuce.
Eh, lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
Tun a wannan lokaci.
Eh.
A lokuta da dama kana ambata kanka kana cewa kai ɗan jarida ne. Sai dai kuma Abban Hajiya ba a taɓa ganin ka a wata kafar sada zumunta ko kuma kafafen yaɗa labarai na talabijin ko na rediyo ba.
Eh, gaskiya ne. Ka san na yi karatun jarida. Na fara da wani professional diploma a makarantar Aminu Kano School of Islamic and Legal Studies. Legal kenan. Sannan daga baya na je BUK na ci gaba da karatun jarida. So wannan shi ya maida ni na zama ɗan jarida, sannan kuma I'm digital journalist.
Ɗan jarida.
Eh.
Kai a kan kanka kana jin ɗan jarida ne.
So yeah, na yi, na ɗan yi aiki ko in ce na yi workshop kenan da ake turawa daga school, na yi a Freedom wanda ban jima ina yi ba. Sannan kuma daga baya na zo na fara Aiki da wani gidan rediyo a nan Kano, kamar ba shi da nisa da gidan rediyon ku. Gidan wani na Faruk Umar.
Haka.
Umar Faruk Amin.
Na'am, nan ne inda ka taɓa
Nan ne inda na taɓa aiki, kuma shi ma ba long term aiki ne ba gaskiya.
Ba ka daɗe ba.
Eh, so saboda ni na fi sha'awan, dama can na fi sha'awan digital media akan ita harkar rediyo ko kuma harkar TV ko kuma print media. Na fi gane wannan ɓangaren na digital media.
Digital media.
Yeah.
Mu kalli ita social media ɗin a dunƙule, tana da alfanu da rashin alfanu. Amma kafin nan, ɗan dawo da kai baya kaɗan. Kwanakin baya an ɗan yi hatsaniya da kai a wata kafa ta sada zumunta, har kai yunƙurin ɗaukan mataki na shari'a akan wani wanda ya yi maka ko ɓata suna ne, wani abu mai kama da haka. Daga baya kuma kawai sai aka ji Abban Hajiya ya ce ya haƙura. Menene ya faru?
In zan iya tunawa, tun da aka ce na ce zan ɗau mataki, so abu ne da ya taɓa faruwa sau ɗaya gaskiya. Saboda ni duk wanda ya san ni ya san cewa ni ba a rigima da ni. Saboda mutum zai zage ni, amsa na baya wuce okay. That is in na kula mutum kenan. So shi kuma na fahimci cewa since around 2020 haka or 2022, he has been insulting me. Ka gane?
Yana yawan zagi.
Zagi, aibatawa, in na yi magana Kwankwaso zai ci mutunci na da sauransu. So wannan lokacin sai na ga abin nashi ya ɗan wuce gona da iri. Sai nake cewa so idan bai fito ya janye kalaman shi ba, ina ganin cewa it's high time da zan iya ɗaukan mataki a kai. Saboda ba daidai ba ne cin mutunci ko aibata mutum. Aƙalla ƙoƙari na a lokacin shine ya gane cewa ya yi kuskure. Shi kuma gane kuskure shine sai ka gyara wannan kuskuren da kai, ba wai ka ci gaba da wannan kuskuren ba.
Haka ne.
Kuma hakan da na mishi ya sa ya gyara. Shine dalilin da ya sa na ce na haƙura.
Ka haƙura.
Ba ai ko shi da ka je a shari'a an yi hukunci, an yi hukunci ne ba dan a aikata laifin a yi hukuncin ba. A'a, dan wannan hukuncin ya hana laifin ne. Ka fahimta ya?
Haka.
So shi yasa nake ganin cewa ya ce na yi haƙuri kuma ba buƙatar na ce sai na ɗau mataki dole. Kuma daga nan ban sake ganin ya yi wa kowa haka ba. Yana girmama ni. Ko yanzu na tabbatar ina da message ɗin shi na mutuntawa da girmamawa. And soon insha Allah ma za mu haɗu mu gaisa da shi.
Amma ya kake ji idan an zage ka? Ana yawan zagin musamman masu mabiya sosai. Ya kake ji idan an zage ka?
Ba daɗi. Duk yanda za ka ce zagi, so zagi ba daɗi. Amma kawai kana toshe kunnuwanka ne. Ba daɗi amma it's fine saboda da yawa suna son ma su ma a zage su. Ka gane, su ma yi abin da za a zage su.
Haka.
Kuma ba za su iya yi ba, ko kuma ko da sun yi ba za a gani har a zage su ba. So shi kansa ma wata ni'ima ce da Allah yake ba wa mutane, ya zama cewa ma ana ma sauraron su ko kuma ana kallon su da har za a iya zagin su.
Haka ne. Kana da mabiya dubunnai, ba sai na faɗi adadinsu ba. Wani lokacin ana cewa ku 'yan social media ana amfani da ku wajen yaɗa wata farfaganda mai kyau ko mara kyau. Wane me za ka ce game da haka?
Eh, so ka san misali ni da nake yanzu, misali kamar yadda ka ce ni ɗan jarida ne, na san menene propaganda, kuma fahimtar da zan yi wa propaganda ba tabbas sauran mutanen gari haka za su fahimci propaganda. Kamar yadda ka sani a makaranta an koya mana akwai propaganda kala kala. So idan an ce ana amfani da 'yan social media ana yaɗa propaganda, ba zan ce ba haka ba ne. Akwai waɗanda aikinsu kenan, ba yaɗa propaganda suke ba ma, ƙarya suke yaɗawa. Propaganda kuma ba ƙarya ba ce. Ka gane? So abu ne guda biyu. Akwai wanda ana amfani da su ne gurin yaɗa ƙarya, ƙaɗa'an ƙarya ce. Akwai kuma waɗanda misali ni saboda ina ganin cewa ɓangare na ne, aikina ne, so na san yadda zan yi handling wannan information ɗin in zan fitar da shi. Maybe za a iya kallon sa a matsayin propaganda. Ina tuna wasu abubuwa da yawa da na taɓa yi, wanda kawai it's somehow propaganda, amma kuma na san ba ƙarya nake ba.
Kana so ka ce ba a taɓa baka wani abu akan kai wani rubutu wanda kai akan kanka ka san abin da ka rubuta ba daidai ba ne?
No, gaskiya babu. Dalili kuwa shine ni aiki nake yi. Ka gane? Ba me ake cewa ba, irin ɗan abi yarima a sha kiɗa ba ne. So kuma kamar yadda ka sani, aikin duk wani PR management aikinsu shine su kare image ɗin Organization ɗin da suke ko kuma principle ɗinsu. A matsayina na wanda nake wannan aikin, so bana kallon wannan a matsayin cewa wai biya na aka yi ne wannan abin. A'a, dama aiki na kenan saboda na zo ne wannan kare image ɗin shi da kuma fito da manufofin shi ga al'umma.
So kai baka jin cewa kamar ba daidai kai ba, amma ka yadda ana samun irin wannan waɗanda suke da mabiya a ba su wani abu don su yaɗa wata manufa a cikin al'umma?
Eh, za ga ai yawanci irin waɗannan 'yan kasuwar buƙata ne. 'Yan kasuwa ne. Ba wai ma'aikata ba ne, ba kuma 'yan jarida ba ne.
Amma Abba,
It's hardly a cikin su ka samu ɗan jarida.
Ban tari numfashinka ba, tun kafin ka fara ko ka shiga cikin 'yan midiya na shi ɗan takara da ka faɗa kake amfani da Social media.
social media.
So kana so ka ce a wancan lokacin ma hakan bata taɓa faruwa ba?
Ni daman da na fara ina da aikin yi. So kuma ba wanda za a ba su irin wannan a ce ku je ko ku ci mutuncin wane ko ku je ku yaɗa wata ƙarya saboda mutane su ji, za a ga mutane da yawanci ba su da abin yi. So in baka da abin yi kuma dole za ka yi haƙuri da yanda za a yi treating ɗinka da yanda za a zo a ce ana son kai kaza, ana son kai kaza, kuma you have no option.
Dole sai ka haƙura ka karɓa.
Saboda kana buƙatar abin da za a baka.
Na'am.
Ko yanzu da nake aiki da Wazirin Adamawa nake tare da shi, ina da sana'ata. Ina da abin da nake yi, ba wai wannan na dogara da shi kai tsaye da za a ce ko a'a abin da kake yi kenan ba. In ka kula ma za ga ina tafi hutu. I think na fi shekara bana duk abubuwan da ya shafi abubuwan siyasa, sai dai ɗan here and there.
Na'am. Mutane suna yawan ƙorafi akan irin ku. Ai girman kai ne da su. In an kira su ba sa ɗaga waya, in an musu saƙo ba sa wannan zantukan suna dawowa kunnuwanku. Ya kake kowane adalci za ka yi wa irin masu yin wannan maganar?
To, ya danganta. Ka san shi girman kai ya danganta da ya mutum ya fahimci girman kai. Wani mutunta kansa yake, shi sa ake mishi kallon mai girman kai. Amma duk wanda yake mu'amala da ni ya san ban da girman kai. And da yawa ina musu uzuri, ko ni ma akwai wanda zan kira bai ɗauka ba ina mishi uzuri. And one thing, mutum ne yana son zai magana da kai, kawai sai ya maka assalam.
Iya nan.
Ba abin da ya ce. Sai ya jera maka ita kamar guda 10.
To fa.
Ko kuma ya ce maka hi. Ba abin da zai ce ma. Ko kuma wanda suka za ga wanda suka fi ƙorafi. Mutum ne kawai wani ma zai haɗo maka message ɗin gaba ɗaya, amma is begging, yana roƙonka a biya min admission, a biya min kuɗin abinci, a ban da kaza, a transport nake nema zan yi kaza, and yana expecting za ka yi responding on time. And there's one thing, wani abu da ya sa da yawa ma ba a iya responding. Na taɓa rubutu kwanaki nake cewa Messenger na Facebook yana bambance message ɗin da ya fito daga gurin abokinka wanda kuke friending da kuma wanda yake following ɗinka da kuma wanda ba shi da ba mutual friends tsakaninku a Facebook.
Haka ne.
Yana bambance su. Waɗancan yana mai da su wanda babu mutual friends tsakaninku, yana mai da su spam saboda maybe yana suspecting cewa ghost account ne ko makamancin haka.
Haka.
Wanda kuma following ɗinka kawai yake bakwa friending zai mai da shi cikin, na manta sunan abin da suke kira, sannan kuma wannan za a gan su kai tsaye. So it's hardly gaskiya wanda mun san juna ko kuma muna friending da shi ka gaya min message ban yi responding ba. Su ma waɗancan ɗin ina bibiya, amma wani message ɗin ne baka da buƙatar gaskiya kai replying ko makamancin haka. And additionally, ka yi posting wani abu misali, kawai sai ga akalla mutum, let's say mutum 100 sun maka message a Messenger, wasu maka a Instagram, wasu maka a TikTok, wasu maka a WhatsApp.
Kana so
How can you reply on time?
Abu ne mai matuƙar wahala.
It's hardly. So da wahala, kuma ba wannan kaɗai kake yi ba. So muna da yi apologizing a maimakon duk wanda ake magana suna da girman kai, gaskiya da yawa ba girman kai ba.
A madadin su duk ka ari bakin su ka ce dukan ku ba ku da ba wannan ne matsalar ba.
Gaskiya ayi haƙuri. Ba mu da girman kai. Ba mu da girman kai gaskiya.
To madalla. Masu kallo, kuna tare da mu a cikin shiri na musamman inda muke tattaunawa da Muhammad Sunusi Hassan, wanda fitaccen mai amfani da shafuka ne na sada zumunta. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa, Abban Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Za mu ɗan Tsirma fage na siyasa kaɗan, amma da wankan gefe za mu yi. Kwanakin baya ka yi rubuce-rubuce na suka akan wata tafiyar matasa, ko na ce wata tafiya da ake rajin ta zama jam'iyya. An ce gungun matasa ne suka haɗu. Ga ku matasa kullum kuna cewa a fito a yi tafiyan nan, wayancan manya masu shekaru sun gaza, amma rubutun da kai kuma sai nuna cewa kwata-kwata baka tare da wannan tafiya. Ko menene dalili?
Actually zan baka ƙaramin misali. Za ka ji an yi wani lokaci, musamman a Kano, ma'aikaci yana yin ritaya sai ya je sai ya buɗe gidan gona. Shekara ɗaya biyu sai ga gidan gonan ya lalace. Ko kuma mutum yana ritaya sai ya je investing kuɗinsa a wani kasuwanci, shekara ɗaya biyu wasu sun cinye kuɗin, wasu sun yi makamancin haka. Me yake kawo dalili? Saboda bai iya kasuwanci ba.
Haka ne.
Shekara 40 yana aikin gwamnati, bai san yadda ake kiwo, bai san yadda ake noma ba. Lokaci ɗaya ya zo ya zuba wannan kuɗin nasa na ritaya da aka bashi, pension ɗinsa, ya zo ya zuba su da gratuitinsa a ciki. So sai ya ga abin ya zo ya lalace. Siyasa wani abu ne mai zaman kanshi. Baya nufin cewa dan kai lauya ne ko kai ɗan gwagwarmaya ne cewa kai ɗan siyasa ne.
To ai kai ma ɗan jarida ne.
Ya, amma ina siyasa ne. Ina siyasa. Na sha gaya mutane ce waɗanda ake ganin su ne suka ɗauko tafiyar matasa, mutane ne masu mutunci da kima, amma ba 'yan siyasa ba ne. Ɗaya daga cikinsu wanda na a iya sani na baya ciki, tunda ban taɓa jin wani rubutunsa ko makamancin haka akai ba. Na jira na ga ya rubutu, Jafar Jafar shi kaɗai ne ɗan siyasa. Ɗan jarida ne.
Haka ne.
Amma ɗan siyasa ne. Saboda Jafar har ya yi mukamin gwamnati, ya yi takara, ya san siyasa. So baya nufin cewa dan kawai kana da ilimi, ka yi karatu, kai wayayye ne, sai ya zama cewa kawai in an baka kuɗi aka ce ga miliyan 10 ta zama miliyan 11 nan da wata 3 za ka iya. Baya nufin haka. So haka siyasa. So ba za ka zo ka bi mutanen da ba su san menene siyasa ba. Ra'ayi ne da sunan siyasa, amma ba 'yan siyasa ba ne.
Amma ka yarda cewa sun cancanta, suna da duk wasu kamar in ce damammaki ko ƙwarewa na jagoranci?
Shi ƙwarewa na jagoranci ya danganta.
Ai ba dole sai a siyasa ba misali.
Ba dole sai a siyasa ba. Amma kawai mutum ne sai ka ce ai wane mutumin kirki ne, sannan wane dattijo ne, ya kamata za ku yi tafiya da shi. Kawai sai a ce shi zai tuka jirgi ya kai ku zuwa wata ƙasa. Jagora ne, mutumin kirki ne, kai kanka ka san cewa ya cancanci ya jagoranci mutane. Amma ba za ka ba shi tukin jirgi ya ja ku ba, saboda bai iya ba.
Abin da suke faɗa
In ya fara tukin ba za ka hau ba.
Abin da suke bayyanawa shine 'yan siyasar shekara da shekaru sun gaza. Su kuma suna ganin suna da kishin abin, me zai hana a ba su dama tunda waɗanda suka iya ma sun gaza, su me zai sa a ba su dama?
Ta yaya za a ba su dama? Ai sai ka shiga ciki an yi da kai.
Gashi sun shigo ciki.
No, ba su shiga ciki ba.
Kamar yaya ba su shiga ciki ba?
Suna da jam'iyya da suke son a mata rajista. So they are not yet ready.
Misali in an musu rajista yanzu ba za in suka shiga.
In an musu rajista ma yanzu, ta yaya za su fara? Waye dan siyasa a ciki? Waye shugaban? Shugaban ba dan siyasa ba ne, mai binsa ba dan siyasa ba ne. Za ka iya cewa 90% ba 'yan siyasa ba ne.
Amma kai ɗan siyasa ne, me yasa ba za ka shiga ka ba matasa gudunmawa nan ba?
Saboda ina ganin cewa jagororin ba 'yan siyasa ba ne. Ba san hanya ba.
Sai ka nuna musu hanya.
No, ai ba ni ne shugaba ba, kuma ba ni ne jagora ba. Ni ma ban kai matakin da zaka ce a'a ni ake son na zama cewa jagora ko shugaba irin wannan abin ba. Akwai wanda sun fi mu ilimi. Ai ita rayuwa mataki-mataki ne. Gwagwarmaya idan kana son kai nasara, so dole sai ka shiga cikin kowa da kowa. Kuma ita siyasa, kamar yadda da yawan 'yan siyasa suke faɗa, za ka ji suna cewa dirty game ko makamancin haka. Ai sai ka yi da kowa. Sai ka yi da kowa, kowa sai ka yi da shi. Kuma da yawansu kawai dai a bar da yawan magana, amma
A taƙaice, tafiyar matasa za ta kai ko ba za ta kai ba?
How?
Tambaya ne ma ai.
But no, ba za su iya ba.
Ba za su kataɓus ba.
Ba za su iya ba.
Yanzu kai ka gwammace a ɗauko masu waɗannan shekarun 60, 70 a ƙara sa su a gaba?
No, it's not about it's not, no, it's not about masu shekaru da yawa, 50, 60 ko makamancin haka. Ba haka ba ne. Da yawan ma shekara ta nawa? I'm just 33, 32. Kuma yana ciki. Ranar da aka yi unveiling sabon platform ɗin da za mu yi amfani da shi, za ka iya cewa 85% ɗinmu ban fi shekara 40 ba. So ba tsofaffi ba ne. Amma dole sai ka yi biyayya, sai ka jure, sai ka bi mutanen da suke da experience abu kafin ka iya. Ba a samun abu kawai sama ta ka kawai kai ma ka ji kawai ka iya. No, no, no. Ba ya yiwuwa.
Abban Hajiya, mu dawo ɓangaren da na social media.
Okay.
Akwai alfanu, akwai rashinsa, akwai nasarori, akwai ƙalubale sosai. Mu fara da ƙalubalen da aka fuskanta tsawon shekarun nan da ka faɗa ka shafe kana a shafukan sada zumunta mabambanta. Waɗanne ƙalubale aka fuskanta?
To, ƙalubale yana da yawa ko kuma ana kan fuskanta. Kuma ƙalubalen da ake fuskanta baya wuce shi kamar yadda ɗazu ka tambaye ni ka ce min harkar zage-zage ko harkar cin mutunci ga mutanen da suke ganin cewa za su iya cin mutuncinka. Sai abu na biyu, yanda matasanmu suka lalace da trending. Sai sun yi trending.
Kamar bin yayi.
Yes, sai an bi yayi. Mutum zai iya ɗauko content ko da ya saɓa ma addinin shi, ya saɓa ma al'adan shi, zai zo ya saka. Wani ma zai zo yana jin haushin ka ya ce baka masa sharing ko baka masa liking ɗin wannan content ɗin da kai ka yi imani bai daidai da al'adarka ba kuma bai daidai da addininka ba, kuma ka san cewa by the time da ka fara irin wannan abubuwan, you are finished. So ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu kuma shine yanda da yawan mu muka ɗau social media kawai guri ne da za mu iya zuwa mu faɗi komai.
To.
Komai mutum za a ga abin da yake faruwa a cikin gidan shi ma sai ya fito da shi ya gaya ma duniya. Saboda kawai ko ya ga wasu suna yi, maybe culture ɗin wasu ne, especially the western people.
Mutanen kudancin Najeriya.
Yawa, mutanen Turawa, Turai ma misali, ya ga yanda suke, don haka kawai shi ma sai ya yi haka.
Turai.
Sannan wani daga cikin ƙalubalen yana da yawa, amma wani daga cikin ƙalubalen shine kamar ɗazu magana da ka faɗa, yanda 'yan siyasa suke amfani da matasanmu ake sa su suke cin mutunci, ƙage, sharri da wulaƙanci ma mutane. Za ga baya ga malamai, baya ga sarakuna, baya ga shugabanni, kowa ma ana amfani da wannan platform ɗin na social media a ci mutuncin shi, a wulaƙanta shi. Ƙalubale na gaba wanda ina ganin shine zan faɗa na ƙarshe, ina yawan tambayar mutane idan na ga 'yan mata a social media suna maganar batsa ko kuma suna maganar ko kuma sun irin suna rawa ko suna wani abu da ya saɓa ma addininmu ko kuma al'adarmu. Ina yawan tambaya sai na ce to su waɗannan ina iyayensu? Ba su da iyaye? Mun san mutane da yawa da ba su da kunya, ba su da ƙima ko ba su da mutunci, amma ba za su iya fitowa bainar al'umma su nuna ba. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a cikin al'ummarmu saboda mun fara ɗaukan shi normal.
Ƙwarai da gaske. Ya fara zama jiki.
Amma ba komai ne yake faruwa ba. Kwanaki ina jin wani professor kamar IBK ne yana wata magana cewa ai duk ɗan adam ba shi da kunya.
To fa.
Ya iya fitsara. Kawai abin da yake guiding ɗin mu culture,
Wato al'ada.
al'ada. Maybe saboda culture ɗin TikTok ne ko culture ɗin social media at large ne fitsara, rashin kunya. Shi yasa kowa idan ya zo kawai sai ya ce a to kawai ni ma bari na yi rashin kunya. Kamar shekarun baya ne da kawai mutane suka ɗauka ai Facebook guri ne da kawai za ka zo ka ci mutuncin shugabanni. Dan haka kawai mutum zai samo 'yar wayarsa tun ana Symbian, kawai zai fara rubutu, sai ka ji ya fara zagin gwamna, ya fara zagin shugaban ƙasa, ya fara zagin malamai, kawai saboda an ce masa sai platform da za ka iya cin mutuncin mutane saboda the culture na wannan platforms ɗin. So tabbas culture ɗin social media tana tasiri gurin ba mu ƙalubale mai wahala a gurin mutanenmu.
A gurguje mu kalli nasarorin da kai akan kanka ka samu ta ɓangare na social media.
So alhamdulillah, nasara ta farko, zan iya cewa dalilin social media muna mu'amala da mutanen da sun girme mu, sun fi mu ilimi, sun fi mu sanin rayuwa, and we are learning from them. Muna koyar rayuwa, sun zama mentors ɗinmu, suna guiding ɗinmu da sauransu. Na biyu, harkar kasuwanci, alhamdulillah, duk da obstacles da ake samu here and there, amma alhamdulillah social media ta yi play role mai kyau sosai a kaina na harkar kasuwanci na da nake yi.
A ƙarshe, tun da kai maganan matasa ɗazu, wace shawara za ka ba matasa da suke amfani da social media ta hanyoyin da ba su dace ba? Ya za ka ba su shawarar amfana da ita don ganin wataƙila ma ta zame musu hanyar rufin asiri?
Yeah, to shawarar da zan ba matasa shine social media guri ne da za ka iya haɗuwa da mutane da yawa da za ku yi mu'amala arziki da su. Ku kyautata, ku mutunta, kuma ku gyara mu'amalar ku da kowa. Tabbas duk abin da kake nema, zan iya ce maka za ka same shi a social media. Za ka sami ilimi, za ka samu kuɗi, za ka samu mutunci, kuma ɗaukaka ma in kana nema za ka samu. Amma yanayin yadda matasanmu muke ɗauka, mun zata cewa sai ka ci mutuncin wani, sai ka waye. Ka kula, ko da mutum a jam'iyyar ku yake, ya ga kai harkar ka shine kawai wulaƙanci da cin mutuncin mutane, baya son mu'amala da kai. Kamar ni, zan iya ce maka majoritin manyan mutane da na sani ko nake mu'amala da su, zan iya ce maka 80% babu ɗan jam'iyyar mu. Daga yan APC sai yan Kwankwasiya. Saboda ina siyasa, ina maganganu masu zafi na siyasa, amma ba cin mutunci ba. So wannan shi yasa nake iya mu'amala da su.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, Muhammad Sunusi Hassan, da ka kasance da mu.
Na gode ni ma sosai, Na gode sosai.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Sai ku biyo mu a wani makon don jin mu da wani sabon bakon a cikin shiri na musamman. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai anjima.